Bari mu buga misali da Nana Khadija radiyallahu anha na irin yadda ake amfani da kalmomin da aka san cewa miji yana buƙatar su a lokacin da yake buƙata da kuma irin tasirin da suke yi. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril a karo na farko yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, annabi ya shiga hali na tsoro, na firgici, na ganin abin da bai saba gani ba. Da annabi ya tashi ya fito daga kogon Hira, gurin waye nufa? Matarsa na Khadija radiyallahu anha. Da ya je ya gaya mata, ya shiga ya ta fahimci halin damuwar da yake ciki, ta saman mishi da nutsuwa a matsayinta na mace wadda ta yadda akwai nutsuwar da Allah ya adana a gurinta ta mijinta. Kalmomin da ta fara ambata mishi shine, kai kam Allah ba zai tozarta ka ba. Kalma ta farko kenan. Ta yadda da shi, ta dawo mai da yadda da me da kansa, ka yadda Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta ci gaba da ka dalilai, kai mai riƙon amana ne, kai mai kyautayi ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. A take waɗannan kalmomi mai suka zamanto ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Magani suka zamanto, sai suka zamanto kamar wani abu da zai yi tausasa mishi kaifin abin da yake ji a tare da shi na tashin hankali da firgicin da ya shiga. To da irin waɗannan kalmomi mata da yawa suna cin nasara na samun abubuwa da yawa a tare da mazajensu, ba ma kaɗai magana ta soyayya ba, har daidai da abin da za a kira shi da kyautayi, kai ba kyautayi ba, sauke hakkin ma idan mace ta fahimci mijinta mai son irin waɗannan kalmomi ne kuma take sa su a guraben da ya kamata, to za ta samu haƙƙoƙinta da Allah ya ɗora masa yana sauke mata cikin sauƙi. Domin namiji bisa ɗabi'arsa yana son ya ga an kambama shi, a nuna cewa lallai yana da muhimmanci. Don